العالمين، وصلوات الله وسلامه على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, muna gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya kawo mu wannan lokaci don ci gaba da darasi na Riyadus Salihin na al-Imamu An-Nawawi, wanda lokaci da ya wuce mun tsaya kan hadisi na 11. Yau za mu tashi akan hadisi na 12 a wannan kirgon. Al-Imamu An-Nawawi ya ce wa عن أبي هريرة عبد الرحمن ابن صخر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. دقى أبو هريرة عبد الرحمن ابن صخر، wannan shine sunan shi Abu Huraira, alkunya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai kunya da Abu Huraira saboda mage da yake ɗauka gefen rigar shi. An yi saɓani mai yawa wajen sunan shi menene. Mafi rinjaye shine sunan shi Abdurrahman ibn Sakhr. Mun faɗi tarjama shi a baya koko dai? Abu Huraira rawiyatu sahaba, shine wanda ya fi kowa rawaito hadithai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga cikin sahabban annabi. Ya rawaito hadithi 5,400 da 5,374. Ba a samu sahabi wanda ya rawaito adadin hadithai wanda ya kai wannan ba. Ya lizimci annabi, annabi ya mashi addu'a ya hardace abin da ya koya daga gare shi. Shekara 3 zuwa 4 ne ya yi tare da annabi, amma tare da haka sai da ya zarta kowa wajen riwaya hadithi. Don haka lokaci albarka ne. Duk wanda Allah ya sama albarka cikin lokacin shi, ko da neman ilimi ne, bai buƙatar sai ya daɗe irin daɗewa. Wannan zai iya daɗewa mai yawa yana yi kuma ba inda aka kai. Wannan ɗan lokaci kaɗan zaka ga shaf shaf ya yi, kuma Allah ya albarkaci lokacin shi, kuma Allah ya sa ya yi abun da ya kamata, ya yi abun a zo a gani. Annabi ya mai addu'a ya zamo masoyi ga muminai da shi da mahaifiyar shi. Don haka shi kan shi girmama shi da yi mai addu'a da cewa Allah ya yarda da shi alama ce ta cewa akwai imani tare da kai. Annabi ne ya yi addu'a Allah ya sanya soyayya Abu Huraira ga zukata na muminai da shi da mahaifiyar shi. Shi ma yana daga cikin wanda 'yan Shi'a suka sanyo gaba, suka ce wai ko waina ka bashi sai ya maka hadithi na ƙarya. Ƙarya suke. Abu Huraira ya rasu 59 na hijira na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ne ya ce ma'aikin Allah ya ce, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum, Allah bai kallon jikunkunan ku, balle ya ga wannan mai kyau ne, ya ga wannan mummuna ne, ya so wannan danken shi, ya ƙi wannan dammunin shi, kamar yadda ɗabi'a ta ɗan adam take. Wala ila suwarikum, Allah bai kallon kyan kamakko, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, Allah yana kallon zukatanku ne da ayyukanku. Yana yiwa mutum ya zamo yana da kyau amma ya zamo halin shi ba mai kyau ba ne tare da Allah Maɗaukakin sarki. Ɗabi'a ta ɗan adam yana son kyau, kyau yana birge ɗan adam. To Allah yana nuna mamu cewa yanda ku tunananku yake wajen ababe wanda kuke kallo, ba haka Allah Maɗaukakin sarki yake ba. Shi Allah kyan jiki bai sa ya yarda da kai, kyan kama ba ta sa ya yarda da kai. Allah yana kallon me ka aikata, dan wa ka aikata. Don haka wata rana sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya zo wucewa, Annabi ya tambaye su, saboda mutumin ya zo da kyan kama, kaya masu kyau, gashi kamar shi tana da kyau, gaya yana takawa ɗaya bayan ɗaya. Annabi ya nuna wannan mutumin ya ce, menene ra'ayinku ga wannan? Suka ce, wannan ai duk inda aka yi kamun kafa da shi to buƙata za ta biya. In wani abu ya zo ya yi magana, za a ji maganar shi. In ya zo neman aure kuma, daman ai irin shi ake nema, in ya nema za a aura mashi. Suka yabe shi irin yaban da suke gani su a kallonsu, ya biya wuce. Wani ya zo cikin wata kama wadda mutane ba su ganin kama ce wadda ya kamata a ce an ba ta wata kula. Annabi ya ce, to ga wannan fa. Suka ce, haba, wannan ai duk abin da zai zo ya ce zai sa baki a ciki, wa ma zai kula shi? To balle ya zo wani gida ya ce yana neman aure, wane ne zai bashi? Saboda kama ta babu da yake ɗauke da ita. Shi ma ya bi ya wuce. Annabi ya ji abin da su sahabbai suka faɗa. Sai Annabi ya ce, kun ga wannan wanda kuka rena, wanda kuke ganin ba bakin komi ba ne, in ya sa baki cikin magana ba wanda zai saurare shi, in ya nemi aure ba wanda zai aura mashi. Annabi ya ce, kun ga wannan, khairun min mil'il ardi mithlu hadha, la hadha khairun min mil'il ardi mithli hadha. Annabi ya ce, kun ga wannan wanda kuke ganin kawai ba bakin komi yake ba, ya fi a cika duniya da wannan wanda kuke ganin in ya zo neman aure za a aura mashi, in ya zo ya yi ceto za a saurari maganar shi. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ba kama yake dibawa ba, yana diba me kai, me ke zuciyarka. Akwai Zahir, wani mutum ne wanda yake zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana zo mashi daga ƙauye, zai ɗauko wasu ababe wanda ake marmari a birni, su kuma can ƙauye yayi zuwa za ka yi ka ebo kayan itace ne. Har yanzu akwai irin haka, wani abun a ƙauye ga ya can banza, zuwa za ka yi ka ɗiba, amma in aka kawo shi birni, 'yan birni kuma suna son wannan abun. Ire-iren shi in zai zo sai ya ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tsaraba da shi. Shi kuma Annabi an san yadda yake wajen kyauta, in ya tashi komawa shi ma sai a kimtsa shi da abin da ya sauƙaƙa a bashi.
A karrama shi da shi. Annabi yana son shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya riƙe shi ta baya, bai san wane ne ya riƙe shi ba, saboda Annabi yana mashi wasa. Annabi sai yana cewa, wa zai sai bawa? Annabi yana wasa, wala yaqulu illa haqqan. Annabi in yana wasa bayyan ƙarya. Wannan wanda Annabi ya ce wa zai sai bawa, na farko bawan Allah ne. Wa zai sai bawa kuma wannan magana ce kurum. Ba a ga Annabi ya saida shi ba, balile a ce Annabi ya aikata wani abu daban. Kamar tsohuwa ce wadda Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta tambaye shi, ko kuma ya ce mata, tana magana akan aljanna. Annabi ya ce, baki san cewa tsohuwa ba ta shiga aljanna ba? Matan nan ta yi ta kuka. Sai daga baya da Annabi ya dawo, aka ce ai matan nan tana nan tana kuka saboda an ce tsohuwa ba ta shiga aljanna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mata sai an maida ta yarinya sannan ta shiga aljanna, ba ta shiga da tsufanta. To irin wannan ya ce wa zai sai bawa? Wannan bawan Allah ya san yadda kamar shi take. Ya ce, satajiduni kasidan ya Rasulallah, in dai ni ne bawa wanda za ka ɗauka ka saida, to zan kauyi kwantai, dan duk wanda ya kalle ni ba zai ɗauke ni da daraja ba, balle ya saye ni da kuɗi. Duk wanda ya kalli kamata ba zai ɗauke ni ba. Larabawa suna da wani tasha'um na daban, kama mai kyau, muni yana masu tasiri cikin abin da za su gani da abin da za su zaɓa. Wannan har shari'a ta zo da wannan. Halitta ta Allah ce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, kullu khalqillahi hasan, da halitta Allah tana da kyau. To amma ɗabi'a ta Larabawa suna son abu mai kyau. Har Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa yayi, idza abrattum li baridan, in kuka aiko mani wani mutum saboda wata buƙata, to ku aiko mani hasanal ismi hasanal wajhi, ku aiko mani da mai kyan suna da mai kyan kama. Saboda ya tafa'alun har suna. A lokacin Hudaybiya, lokacin da aka aiko Suhail, Annabi cewa al'amarinku yayi sauƙi, ya ɗauki lafzin shi wanda aka aiko ɗin na sahala, sauƙi, ya ce lalle al'amarinku ya yi sauƙi. To haka suke, kuma shari'a ta zo da kusan tabbatar da haka ɗin, kamar yadda kuke ji cikin tasarrufat annabawiyya. Kenan ya ce in dai haka ne Annabi, za ka zo ka tarda ni kau na yi kwantai, ba wanda zai sai ni saboda muni. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, lakin naka inda Allahi lasta kasida, kai a wajen Allah ba ka yi kwantai ba, kafi da yawa daga cikin waɗanda za a gani suna ƙyalƙyali, ko maƙiyin Allah ne shi. Ya fito kama tana birge kowa, mota ba a magana, kayan jiki ba a magana, komi kamar yadda su suke cewa ya gama haɗuwa, amma yana takawa ƙasa tana tsine mashi, itace suna tsine mashi, saboda ya bar Allah. Mutanen Ƙaruna ya suka yi?
Fa kharaja ala qaumihi fi zinati, ya fito ma mutanen shi cikin kawa. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Waɗanda duniya ta dama suka ce ina ma a ce mu samu irin abin da Qarun ya samu. Innahu ladhu hazzin azim, lalle wannan bawan Allah yana da rabo a wannan duniya. Wa qala alladhina utul ilma waylakum thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan. Masu ilimi suka ce wannan abu ne na duniya, ba bakin komi yake ba. Thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan wala yulqaha illa as-sabirun. Ba mai samun su sai masu haƙuri. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, lokacin da aka nitsar da shi cikin ƙasa. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana min al-muntasirin wa ma kana min al-muntasirin. Fa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wayka anna Allaha yabsutu ar-rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir laula amanna Allahu alaina la khasafa bina. Suka ce kenan wai sai yanzu ne suka gano lokacin da aka nutsar da shi, suka ce abin mamaki, ashe Allah yana shinhiɗa arziki ga wanda ya so ne. Kenan baka wadata arzata ka ba shi ke nuna Allah ya fi son ka da wanda ba a ba ba. Suka ce ba dan Allah ya yi mamu baiwa ba, da muna daga cikin wanda za a nutsar da su. Kenan inna Allah la yanzuru ila suwarikum, Allah bai ila ajsamikum, Allah bai kallon jikunkunanku, kyan jikin shi da kanshi, tsarin jikin shi da kanshi, ko kuma abin da aka ɗauka aka sa ma jikin kaya kenan. Menene amfanin kai mai kallon kayan? Mushkilan mutane shine ko da ba za ka ba su ba, su ga dai alama akwai. Kamar yadda Iliya Abulmadi yake cewa ainaka min athwabihi fi jannatin wa yadaka min akhlaqihi fi sabsabi. Idanuwanka in suka kalli kayan shi, kyawun kayan shi, fi jannatin, suna cikin aljanna. Ka rinka ganin kaya masu kyan kama, ya kasa kaza, ya aza kaza, ya shafa kaza. Kaga idanunka suna cikin aljanna, suna ni'imtuwa da kayan shi. Wa yadaka min akhlaqihi fi sabsabi, amma hannuwanka suna cikin ƙasa, hannuwanka ba komi tare da su, saboda ɗabi'un shi marwaci ne. Idanuwanka na ni'imtuwa da kayan shi, motar shi, me yasa? Wa yadaka min akhlaqihi fi sabsabi, hannunka yana kango ba komi gare shi saboda ɗabi'un shi. To wannan ba alkhairi ba ne. Wala ila suwarikum, Allah bai kallon kyan kama jiki wanda ya shafi tsayuwar jikin. Ana iya a yi shi mai ƙarfi, mai girman jiki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce za ka iya ganin mutum ƙato jibgege, amma in aka zo aka aza shi ga mizani, la yazinu inda Allah janaha ba'udha, ko fiffiken sabro sai ya rinjayi nauyin shi wajen Allah. Saboda akwai hadisai wanda suke nuna cewa in aka je awo ana aza mutum ne kan sikeli, gwalgwadon yanda yake bin Allah, gwalgwadon yanda zai yi nauyi. Da haka Abdullahi ibn Mas'ud da ya je ciro wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aswaki, sai suka ga ‘yan kwabrin shi ‘yan siriri, sai sahabbai suka bushe da dariya. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, kaga wannan ‘yan kwabrin da kuke gani kuna dariya, siririnsu da za a ɗauke shi a aza, wannan kwabrin nashi sun fi nauyin duci na Uhud. Kenan wannan sai malamai suka ce a ɗan adam ɗin za a ɗauka a aza gaba ɗaya. To kenan Allah bai kallon ƙatanta ta mutum, kasancewa shi yana da girman jiki.
Wala ila suwarikum, Allah bai kallon kyan kamata ku, kana da kyawun fuska, kana da kyawun kama, wannan ba shine Allah ke kallo ba. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, Allah yana kallon zukatanku ne, mi zuciyarka ta ƙunsa, wa a'malikum, da ayyukanku. Ka aikata ko baka aikata ba? Na aikata. To da ka aikata, dan wa ka yi? Wannan shine yasa al-Imam an-Nawawi ya kawo wannan hadisi a cikin wannan babi. Inda Allah ke dibawa shine da aka ce kai kayi, eh na yi, to kuma dan wa kai? Duk wanda aka rago daga cikin biyun nan, kayi aikin banza. A ce kayi ba kai ba, baka da komi wajen Allah. Kayin kuma ba dan Allah kayi ba, shi ma baka da komi wajen Allah. Don haka za mu gani a nan gaba hadithi da zai zo mamu, waɗansu mutane wanda suka yi abu ba dan shi ba. Akwai mutane guda uku wanda su ne suka fi kowa daraja a cikin al'umma. Kowa bin waɗannan mutanen yake yi. Mayaƙi wanda yake yaƙi da jarinta yake kare musulunci, wanda yake da kuɗi, sai wanda yake da ilimi, wanda yake amfanan mutane da ilimin shi. Waɗannan su ne farkon wanda za a tsaidawa gaba ga Allah. Ga dai aiki ya zo, sai a jawo shi mai ƙur'anin, mai ilimin, wanda ya zanna yana ta karantarwa, ya yi karatu, ya wahalar da idanun shi, ya wahalar da jikin shi, ya zo kuma ya yi ma mutane karatun, amma sai ya zama da daman ba dan Allah ya yi ba. Mutum ne zai je ya yi karatu, ya rinka tsara wasu kissoshi, wasu gatanu ne, wasu wani abu ne, wannan har zuwa yake yayi tsaye ga madibi yana diba yaya ne ya faɗi abin, kamar dai yana tsara film kawai don suwa, don mutane. Duk wani abu sai ya ƙirƙiro mashi kissa, in bai san wata kissa ba wadda ta inganta ko daga annabi ko sahabi, sai ya ƙirƙiro kissa kawai don mutane su yi mamaki, wata dan ya ba mutane dariya. Ya zama da dai mafiya yawan ababen mutum daman ba dan Allah ke yin su ba. Allah zai tambaye shi, na baka ilimi, na baka Qur'ani, na baka kaza. Yace Allah, ai Qur'anin nan ban bar wani dare ba sai na tashi na karanta shi, in karantar da mutane. Dan wa kai? Dan kai ne. Allah ya ce a'a, ba dan ni kai ba, kayi dan a ce ka iya kuma an faɗa. Wannan shi mai kuɗi kenan. Ya ce Allah, ai da na samu kuɗin nan ban bar wata hanya ba wadda kake son a ciyar da su sai da na ba da. Dan wa kai? Allah, dan kai ne. Ya ce a'a, ka dai dan a ce kana da kyauta kuma an faɗa, shi kenan. Mai yaƙi ya ce Allah, duk abin da na tashi ban huta ba, jikina bai huta ba saboda ɗaga kalimarka, dan wa kai? Ya ce dan kai na yi. Allah ya ce ina, ka yi ne dan a ce kana da jarumta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kaga waɗannan guda ukun su ne farkon man tusa'aru bihim naru jahannam, farkon wanda za a fara rura wuta da su. To kaga ga aiki ya zo, amma danwa aka yi aiki? Daga nan sai ba a samu yi dan Allah ba. Duk girman aikin Allah bai bashi wata kula ba.
Abu Huraira radiyallahu anhu in zai faɗi wannan hadithin, sai ya suma a zuba mai ruwa ya taso, ya suma a zuba mai ruwa ya taso, ya suma a zuba mai ruwa ya taso. Dan hadithi ne wanda yake yana da tsanani. Magabata suka ce ban taɓa shan wahala ga wani abu ba kawai yadda nake shan wahala wajen yin abu don Allah. So da yawa niyyata tana ja ina ja, in ce bari in gwada masu, bari su san ni ba kaza ba ne. Sai kuma ikhlasi ya ja shi ya ce to kuma su wane ne su waɗannan mutanen, menene ƙimarsu da zan za ka yi dan su? Sai kuma ya komo ga hanya. Wata rana kuma ya ce gwada masu, kuma ikhlasi ya ce mashi su wane ne, ni za ka gwada masu? Ya ce ban gushe ba wannan niyya ikhlasi ta ya ja, mummunan niyya ta ja, ban sha wahala ba kamar yadda na sha wahala wajen tabbatar da ikhlasi. To kenan inna Allah yanzuru la yanzuru ila suwarikum ila wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Kaga sai ya gabatar da zukata, dan kamun ka yi aikin daman niyya za a farawa, sai ka yi niyya sannan ka kudurce sannan ka aikata. Kenan Allah yana fara diba niyyarka, wa kai dan shi. Dama in wani kai dan shi, akwai mai kira na daban ranar tashin alkiyama wanda zai kira ya ce duk wanda ya wani aiki wanda ake yi dan Allah ya yi ba dan ni ba, ya je ya karɓi ladan wajen wanda ya yi dan shi. Kuma wannan lokacin wanda ka yi dan shi yana tsirara, ko kayan da zai sa bai da su, saka ka zai amfanar da kai da wani abu daban. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, Allah yana diba zukatanku ne da kuma ayyukanku. Aiki kayi ko baka yi ba, dan wa kai. Rawahu Muslim, ai al-Imamu Muslim shine ya rawaito shi wannan hadithin. Asalin rawiya shine raƙumi wanda ke ɗebo ruwa. Laqad rawaitu, na ƙoshi da ruwa. Shi raƙumin da ke ɗebo ruwa ya ba mutane ya shayar da shuka, sai ana ce mashi rawiya. To wanda zai ɗauko wani abu na ilimi shi ma sai aka aru wannan sunan sai aka aje mashi, sai ana cewa rawa fulanun kaza. Irin yanda dai shi raƙuman zai je ɗebo ruwa ya shayar da shuka ko ya shayar da mutane su ƙoshi, nan aka aro rawa ɗin nan ne. Wa an Abi Musa al-Ash'ari, wai koko dai mu hadisi nan ba mu sani ba me shi. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, wa an Abi Musa al-Ash'ari Abdullah ibn Qais al-Ash'ari, daga Abu Musa al-Ash'ari qala su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 'an ar-rajuli yuqatilu shaja'atan. An tambayi annabi menene matsayin mutumin da ke yaƙi saboda ya gwada sadaukantaka, shaja'atan, wa yuqatilu ay wa yuqatilu hamiyatan, saboda kare dangi ko kare gida. Alhamiya shine abinda kake ra'ayi ko kake so ka yi abu don kare shi. Kare gida ne ana ce mai hamiyya, kare uwaye ne ana ce mai hamiyya, kare iyalai ne ana ce mashi hamiyya. Min hama shay yahmihi.
Duk abin da za ka yi don kare wani abu, to ana ce mashi ka fa'alta zalika hamiyatan. Da mutumin da zai yi don kare wani abu, wa yuqatilu riya'an, mutumin da zai yaƙi saboda ya gwada ma mutane yana da ƙarfi, jarumi ne shi. Aka tambayi Annabi, ayyu zalika fi sabilillah? Cikin waɗannan mutane guda uku mayaƙa, wane ne yaƙin shi yake dan Allah? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'aikin Allah ya ce, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda yayi yaƙi saboda kalima Allah ta zamo sama, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-din kulluhu lillah. Wanda yayi dan daga kalima ta Allah, to wannan shine yayi yaƙi saboda Allah. Kenan wanda yayi da niyya ta nuna sadaukantaka ko kare wani abu ko kuma dan riya, dan ya gwada ma mutane, wannan ya shibka dusa, bai da komi a wajen Allah. Nan shi ma kaga niyya ta yi aikinta. Don haka akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai gani yana yi ta bala'i, sahabbai su ga ya birge su irin ƙoƙari da yake wajen yaƙi. Annabi ya ce ɗan wuta ne. Suka yi mamaki, wani ya bi shi yana ana saran shi, ya ga kaman ai yanzu shi kenan ya ƙare, sai ya soke kanshi. Inda dan Allah yake ba zai yi haka ba. Sai ya zo ya faɗa ma Annabi wannan labari ga yanda ƙarshen shi ya ƙare. Abu Musa al-Ash'ari yana daga cikin zaɓaɓɓi na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya samu yabo, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ji muryar shi, ko mun faɗi sirar shi, Annabi ya ce an ba shi sarewa wajen murya, daɗin murya, irin yadda aka ba Annabi Dawud da 'yan gidan shi daɗin murya da ya ji karatun shi. Wanda Annabi ya masu yabo mutanen ƙabilar shi, ya ce su ɗabi'arsu shi ne duk lokacin da suke cikin tafiya, in guzurinsu ya yi ƙaranci, wani yana da guzuri da yawa, wani yana da kaɗan, saboda takaful, taimakekeniya da ke tsakaninsu, sai a haɗe a raba. Mu yanzu kowa kanshi kanshi kawai. Za ka zo ka da wanda ke kusa da kai, kai kasancewa ba cikin ba zanna ake lafiya ba. Ina nufin wajen ɓangaren an ci an sha ba lafiya ba. Kai da kanka da ka gashi kasancewa akwai wata, amma ka kau da kai ka shiga harkarka. To irin wannan kabilan su, in aka je ana cikin tafiya, guziri in yayi karanci, da wanda ke da yawan da wanda ke da kaɗan ɗin, sai a haɗe, sai a raba, sai ya zama ya ishi kowa daidai da daidai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yabe su akan haka. Wannan hadithi ya nuna yadda su sahabban suke nufa Allah da ayyukansu. Tambayan me yasa suka tambaye shi? Dan suna son su ji abin da ya tabbata dan Allah.
Ba abin da za a zuwa a yabe su dan shi ba. Wane da wane da wane da wane, dukkansu ana yin yaƙi saboda waɗannan ababen. Wane ne ya zamo dan Allah? Wane ne ya zamo fi sabilillahi, wanda Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu? Wane ne cikin su fi sabilillah? Dan su san abin da ya kamata su yi, su yi. Wa an Abi Bakra Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, idza iltaqa al-muslimani bi sayfayhima falqatil wal maqtul fi an-nar. Duk lokacin da musulmi guda biyu suka haɗu da takubba suna yaƙin juna, wannan musulmi ne, wannan musulmi ne, Annabi ya ce da wanda ya kashe da wanda aka kashe dukkansu ‘yan wuta ne. Kultu ya Rasulallah, Abubakar ya ce ya ma'aikin Allah, hadal qatilu, wannan wanda ya kisa mun san hukuncin shi, ya ɗibi laifi saboda Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima. Fama balul maqtul, shi wanda aka kashe mine ne sha'anin shi, dan me zai shiga wuta? Qala innahu kana harisan ala qatl sahibi. Ya kasance, jama'a a bari, a bari, a bari magani, duk wani abin da zai kawo hayaniya sai a kiyaye kurum, ko wani wani abu a ƙyale shi kurum. Qala innahu kana harisan ala qatl sahibi, ya kasance yana kwadaice da ya kashe dan uwan shi, sai dai shi ya riga shi. Wannan hadithi yana nuna mamu ababe wanda ke cikin zukata. Niyya. Akwai hadithi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda ke nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki bai kama ɗan adam, bai kama ɗan adam da abin da ya samu waswasi na zuci. Zuciyarka ta raya maka cewa za ka aikata wani abu, Allah Maɗaukakin sarki bai kama ka da wannan abin da za ka aikatawa. Malam ta'mal aw tatakallam. Inna Allah tajawaza li an ummati ma waswasat bihi nafsuha. Allah ya yafi ma al'ummata abin da rayukanta suka raya mata, malam ta'mal aw tatakallam. Duk abin da za ka sa ma ranka in baka aikata ba, Allah bai kama ka da shi. In baka yi furta ba, Allah bai kama ka da shi. To wannan hadithi ba ku ga kamar ya saba ma wancan hadithin? Shi niyya kadai ce kawai yake na ya kashe, amma bai kashe ba. To ga ya kuma an sa shi wuta saboda niyyar shi. Yanzu nan da ka zo sai ka ce wannan hadithi ya ci karo da wannan, duka ƙarya ce, saboda kai baka karanta yanda za ka yi ka fidda kanka Daga hadithai na ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam. Inda haka za mu rinka mu'amala da nassosi, da nassosi na Alƙur'ani, su ma sai mu bi su mu rinka ƙaryatawa, mu ce Alƙur'ani yana tunka da warwara. Kaga kuma wannan ba gaskiya ba ne. Alƙur'ani ne zai ce: yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asawur rasula law tusawwa bihimul ard aw law tasawwa bihimul ard. Dukkan su kira'o'i ne. Sai Allah ya ce: wala yaktumuna Allah haditha, ba su ɓoye ma Allah magana. Kidan ba za su yi ƙarya ba, za su faɗi gaskiya ko. Sai wata aya ta ce: thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Mushrikai ne, amma da aka zo lahira da suka gabanu sai su rance su ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Sun ɓoye ko ba su ɓoye ba? A gani ko? Allah yana cewa fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. A ran nan ba a tambayan ɗan adam ko aljani akan laifin shi, ba a tambaye ka me kai. Wannan aya ce. Wata aya kuma sai ta ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilmin wama kunna ghaibin. Sai mun tambayi annabawan wanda aka aiko, sai mun tambayi waɗanda aka aiko su zuwa gare su. Waccan aya ta ce ba a tambaya, wannan aya ta ce za a tambaya. In baka yi karatu baka san yadda za ka yi ka sasanta tsakanin wannan, ai Alƙur'anin ma sai ka ce yana bugun juna, ba ma hadisan ba. To don haka ilimi karanta shi ake, sai ya zama na ka san yadda za ka iya fuskantar da nassosi in suka zo. Yanzu nassi wanda yake cewa Allah bai kama ɗan adam da abin da ma tuwaswisu bihi nafsuhu, abin da ran shi ke yi mashi waswashi da shi. Menene ake ce ma waswasa? Ash-shaytan mi yake yi? Shine ka rinka yi ma mutum kuskus, haka Bahaushe ke cewa, ka karkata wajen kunnan shi, ai kaza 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 kaza. Shine ake ce ma alwaswasatu da Larabci. Kenan ranka ta cewa to ima abu kaza mana, i abu kaza mana. Kaga wannan tana faɗa maka i i, amma sama sama kake sauraron ta. Kaga wannan daraja ce daga cikin ababe wanda ke gitto ma zuciya. Amma akwai abin da ake ce ma al'azmu, na yi niyya sai na yi. Kaga ita ma daraja ce. Na farko zai iya ɗaukan 10 cikin 100, wannan zai iya ɗaukan 90 cikin 100 ko 80 cikin 100. Dukkansu abu ne wanda ke gitto ma zuciya. Amma girman wannan wanda abun gitto maka kaɗai zai yi ba ɗaya yake da abin da zai gitto maka 80 cikin 100 ba. Mai azumi ba yana ganin ruwa gaba gare shi ba? Zuciyar shi ba tana nuna mashi kai ina ma dai in sha? To kaga bai sha ba. Wannan abin da zuciya ke rayawa kenan. Wannan Allah bai kama mutum da shi. Amma mutum ya himmatu, kawai wani abu ne ya yanke shi da yi, ba abin da ya raba shi da aikin sai qaba qausaini aw adna. To irin wannan shine Allah ke kamawa da maganar zuci. An gane bambanci aiko? Kenan maganar zuci kala kashi-kashi ce, maratib ce. Akwai gitto ma mutum kurum, ko in yi sai ce kai, ko in sha da ce kai azumi nake. Kaga wannan daban yake akan ka je shan ruwan ka ci kai kawai kalla azumin nan zan yi, sai ruwan su zube. Akwai bambanci ko babu?
Eh? In ba dan mutanen gaba da na sha ruwa, in ba dan mutanen ba. Almuhim kenan wannan shine hadisi wanda ke nuna ba a kama mutum da magana ta zuci, yana nuna ɗan abu wanda zai ɗan gito maka. Wannan hadisi wanda ke nunawa yana nuna al'azmu, ɗaukan niyyayi, sai wani abu ya zo ya yanke maka baka yi shi ba, to wannan ana kama ka da irin wannan. Kenan hadisai ba su bugi junansu ba. Wancan yana magana akan wani abu ne daban, wannan yana magana akan wani abu ne daban. Wancan ana ce mashi alkhatir, abinda zai gito maka ka tuna shi. Wannan ana ce mashi al'azima, ɗaukan niyyar aikata abu. Kenan ƙa'ida ta sasanta nassosi, idza ikhtalafa al-mawdu' fala yujadu at-tanaqud. Wannan wani abu ne daban, an mai hukuncin shi na daban, wannan kuma wani abu ne na daban, an mai hukuncin shi na daban. To in ka garwaya, to shine sai ya sa ka ji waɗancan suna cewa wannan hadisin ai ya ci karo da aya, wannan hadisin ya ci karo da kaza, dan haka hadisi ne na ƙarya. Ƙarya tana nan cikin kawunansu, saboda ba su san yadda za su yi su bambanta tsakanin wannan da wancan ba. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi. Wannan hadisi dai yana nuna mamu bai halitta ga musulmi ya yaƙi ɗan uwan shi musulmi, ya yi faɗa da shi da nufin kashe shi. Dukkansu za su yi asara ta addininsu. Wai in ya zamana shi wanda ka ɗauki takobin za ka yaƙa, shi ma ya taso zai yaƙe ka fa. Ya zamana da kai da shi kun shiga wuta. To ina ta ya zamo bai yi nufin yaƙanka ba, kawai saboda wani abun duniya ka ce ka tashi ka sare shi don ka anshi waya, ka tashi ka sare shi don ka anshi moto wanda yake ɗauke da shi, ka tashi ka sare shi don ka ɗauki kuɗin shi. To in ka je lahira za ka tar da mugun abu ba ɗan ƙarami ba. Har wasu suke tunanin wai za a karɓi tubanka ma ko ba za a karɓa ba, in wai da za ka tuba. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga shi Abu Hurairan dai ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce salatu rajuli fi jama'atin tazidu ala salatihi fi suqihi wa baitihi bid'an wa 20 daraja. Mutum ya zo ya sallah a cikin jama'a tana ƙara daraja tashi akan sallar shi wajen kasuwar shi, yana shagon shi ya tsaya yayi sallar shi, yana cikin gidan shi ya tsaya yayi sallar shi, bid'an wa 20 daraja, daraja 20 da wani abu. Wa dhalika li anna ahadahum idza tawadda'a fa ahsana alwudu', dan ɗayan su in yayi arwala ya kyautata arwala, thumma atal masjida, sannan ya zo ma masallaci, la yuridu illa salah, bai nufin komi wajen zuwa masallacin nan, ba sayan wani abu ya zo ba, ba zuwa yi ya karɓo wani abu wajen wani ba, Allah sallah kaɗai ya nufa. La yanhazuhu illa sala, ba abin da ya tado shi, ba abin da ya motsa shi sai sallah. Lam yakhtu khutwatan, ba zai yi wani taki ba, illa rufi'a lahu biha daraja, sai an ɗaga mashi daraja da wannan takin da zai yi. Wa hutta anhu biha khati'a, kuma a shafe mashi wani laifi nashi, hatta yadkhula almasjid, har ya shiga masallaci. Fa idza dakhala almasjid kana fi salah, in ya shiga masallaci kuma yana cikin hukuncin wanda ke cikin sallah. Ma kanat salatu hiya allati tahbisuhu. In dai sallah ita ta tsare shi, ita yake jira, to duk zaman da zai yi cikin masallaci hukuncin wanda ke cikin sallah. Wal mala'ikatu yusalluna ala ahadikum ma dama fi majlisihi alladhi salla fihi. Mala'iku suna maɗayanku addu'a in dai yana zaune a wurin da ya yi sallah a cikin shi. Zai shigo masallaci ya yi tahiyyatul masjid, mala'iku za su yi ta yi mashi addu'a in yana zaune a wannan wurin. Ya ƙara sallah yana zaune, mala'iku suna nan suna yi mashi addu'a. Aha. Haka nan ne. Jazakumullahu khairan. Yaquluna Allahumma arhamhu. Mala'iku addu'ar da za su rinka yi mashi cewa Allah ya ji kanshi. Allahumma ighfir la, Allah ka yafe mashi laihuhuka wanda yayi. Allahumma tub alaihi, Allah karɓi tuban shi. Ma lam yu'dhi fihi, muddin bai cutar da wani ba a cikin wannan masallacin ko a cikin zaman da yake. Ma lam yuhdith fihi, muddin bai yi wani abu ba. Huna alhadath yana ɗaukan yin laifi, yana ɗaukan warwarewa arwala. Wannan yana nuna fadla ta salatul jama'a. Wannan hadithi yana nuna fadla ta salatul jama'a, dan an nuna za ta ƙara akan sallar shi a shagon shi, wurin kasuwar shi, da inda yake kasuwa in bai je masallaci ba, da kuma gidan shi in yayi sallah shi kadai. Sallar shi a masallaci tare da jama'a tana ƙarawa akan sallar shi shi kadai da daraja 20 da wani abu akan wannan riwaya. Riwaya ta Abu Huraira akwai lokacin da take nuna bi 25 daraja, da daraja 25. Hadithi na Abdullahi Ibn Umar yana nuna bi 27 daraja, da daraja 27. Sai ya ce maka daraja. A baya dai mun yi bayanin daraja, ba irin matattakara ce ta mimbari ba fa, ba irin ta matattakara ce ta in zaka taka ka hau gidanka ba, shi ake ce ma daraja. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce daraja ta aljanna tsakanin hawa ɗaya da hawa biyu tsakanin shi kamar tsakanin ƙasa da sama wadda muke gani ce. Annabi kuma ya ba da labarin cewa tsakanin sama da ƙasa akwai tafiya ta shekara 500. To daraja guda tsakanin sama da ƙasa take, kuma a ina? A aljanna. Kai da kanka da ka kalli wani gari, ka san gida a wannan garin a kuma wata anguwa, kai ka san bai iya zuwa da sauƙi. To ba wani gari, ba wata ƙasa, ba wani wuri wanda zai iya kai tsada ta cikin aljanna. To a nan ne za ka samun wannan daraja ɗin. Sai mu zo wajen hukuncin ita sallah ta jama'a ɗin nan. An gai fadlatta. Gayin fadla bai nuna wannan abu ba dole ba ne. Hajji an gai fadlatta kuma dole ce a musulunci. Sallah an gai fadlatta, tana shafi laihuhuka, tare da haka tana daga cikin arkanul Islam. To haka salatul jama'a, madhhabi wanda muke bi, madhhabi na al-Imam Malik, an so ne ka zo wajen sallah ta jama'a. Ba dole ba ne zuwa sallah cikin jama'a. Ɗaya daga cikin ababen da suke ɗauka irin wannan hadisai wanda ke nuna fadla ce.
Don haka za ka iya ka zo jama'a ko ka yi gida. Amma hadithai wanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna nuna zuwa a yi sallan nan cikin jama'a dole ne kan maza. Wanda ya je ya yi sallah shi kaɗai a cikin gidan shi, fahuwa athimun, ya yi laifi, zunubi, ya yi zunubi. Ba san zunubi ba ko? Zai yi laifi saboda ya bar abin da yake wajibi. Ta ina sallar jama'a ta zama wajibi? Makaho ne ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, imani izini in rinka sallah gida saboda ba ni da jagora, hanya akwai ramu. Annabi hayya mashi izini, sai da ya ba da baya Annabi ya ce, a tasma'un nida, kana jin kiran sallah? Ya ce na'am. Annabi ya ce fa'ajib, ka karɓa. Makaho bai da jagora, ga hanya ba kyau, Annabi ya ce mashi fa'ajib, ka karɓa. Ka san if'al, in Annabi ya ce i, akwai ƙawa'id na usulul fiqh a nan. I tana ba da dole, dan ɗabi'a ta mai umarni, in yayi umarni aka ƙi, an raina shi kenan. In ka ce ma bawanka ba ni ruwa, sai ya share ka. Larabawa suna ce ma wannan isyan. Me ya nuna haka? Alƙur'ani. Ƙa'idodi wanda ake ɗauka na usulul fiqhi, wani lokaci ƙur'ani ke nuna su, suna da dalilai nasu na daban. Ka sani fa biha wa ni'ma, baka sani ba to tambaya. Menene ke nuna in aka ce i, in baka yi ba ka yi sako? Ayoyi na Alƙur'ani. Iblisu, Allah ya ce mashi tare da mala'iku, usjudu li Adam, ku yi ma Adam sujada, fasajadu illa Iblis. Da Allah ya tambaye shi, ma mana aka an tasjuda? Sai Allah ya ce, iz amartuk, lokacin da na umarce ka, mi yasa ka ƙi yin sujada? Wannan rishin yin yasa Allah ya ce fakhruj minha fa innaka rajim, fita daga aljanna, kai tsinanne ne, abin jefewa, abin kora daga rahama Allah. Iz amartuka, ya ce da na umarce ka. Kiran wannan ya nuna umarni yana fa'idantar da wajabci. Lokacin da Musa alaihi salam ya ce ma Harun, ukhlufni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidin. Lokacin da Samiri ya ɓata mutanen Annabi Musa, ya masu gunki, ya masu ɗan maraƙi sun rabauta mashi. Da ya dawo, Annabi Musa cewa yayi, ya Harun, ma mana'aka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'ani afa asaita amri? Me ya hana lokacin da kaga sun ɓace, me ya hana baka bani labari ba, ko ka zo ka faɗa mani, ko kuma afa asaita amri, zaka saba ma umarni na? Kenan saba ma umarni laifi ne. To Annabi ya ce ma wannan makaho i bi sighati fa'al fal wujubu huqqiqa haythu al qarinati intafat wa utliqa. In aka ce i, to wannan i din tana nuna wajabcin abu, in ba wata karina wadda ke nuna maka ba dole ba ne. Mun samu ka'ida guda ta usulul fiqh ko? To sai ka'ida kuma wadda ke nuna in Annabi ya umarci mutum guda da wani abu, to umarni ne ga dukkan al'umma gaba ɗaya. Annabi bai bin kowane mutum ɗaya bayan ɗaya ya rinka gaya masu saƙon Allah. Wanda za su ji saƙon waɗansu mutane ne. In umarni ne, wani mutum guda zai umarta. To umarni na Annabi ga mutum guda umarni ne ga dukkan al'umma gaba ɗaya. To sai Annabi ya umarci wannan mutum, sai ya zama umarni ne ga dukkan kowane ɗan adam, sai dai wanda aka yafe mawakawan mata Na su yi sallah a gidajensu. Wannan kenan. Annabi ya ce ya so ya tada sallah, sai an tada sallah sannan ya ce wani ya shiga ya ma mutane sallah, ya je ya tar da mutanen da ba su zuwa sallah ta jama'a, ya toye gidajensu. Shin ana toye gidan mutum saboda ya bar abin da yake mustahabbi ne? To kaga wannan ya nuna yin sallah cikin jama'a dole ce. Don haka wannan ke nuna rinjayen wanda suka ce dole ne, shine mazhabi na al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Zahiriya cewa suka yi ma in ma sharaɗi ne, in ma baka yi ta cikin jama'a ba, ba ta yi ba. Wa dhalika anna ahadakum, lokaci wai ko dai mai ta zuƙun dai haka. Wa dhalika anna ahadakum idza tawadda'a fa ahsana alwudu'a, dan in mutun yayi arwala, ya kyautata arwala, thumma ata almasjida la yuridu illa sala, sannan ya kyautata arwala, yazo kyautata arwala. Arwala ba wai wanke jiki ba ne, dan haka ake son mutum yayi niyya, yayi basmala, dan ladar da zai kwasa wajen arwalan nan. Annabi a wani hadisin cewa mutum ba zai wanke wata gaba daga cikin gaban shi ba sai dukkan laihuhukan da ya aikata sun bi wannan ruwan na arwala. In ya kyautata arwala kenan, kyautata arwala shine a yi ta irin yadda annabi ya ce, niyya da haɗe gabbai da wanki. To mutum in ya kyautata arwala, ya zama na ba abin da ya motsar da shi sai sallah ɗin, to ba wani taki da zai yi sai an ɗaga darajar shi. Kun dai ji abin da ke daraja ko? Sai kuma an sabke mashi wani laifi wanda yake yayi shi. Wannan hadithi haka ya nuna. Akwai hadithin da ke nuna in za ka fita ka yi arwala ɗin, ka fita juma'a, duk daga kafa da za ka yi da sabkewa za a rubuta maka ibada ta shekara guda, sallarta da azuminta da zakatta da duk abin da ka sani da nafiloli da sauransu. To kaga wannan yana nuna fadla ta aikata aiki wanda yake na alkhairi. Wannan kuma ke nuna maka ƙa'ida ta malaman hadithi ba ta haɗe komi ba ne. Kasan akwai ɗariƙa ta naqdul matni a wajen malaman hadithi wanda suke cewa alama ta cewa hadithi da'ifi ne ka ga ɗumbin lada da aiki ɗan kaɗan. Aiki ne ɗan kaɗan za ka yi sai ka ga lada mai yawa, alama ce ta cewa wannan hadithi da'ifi ne, bai inganta ba. To kaga wannan hadithi ne ingantacce, amma takawa da kake wani aiki ne mai yawa. Dama in aka barka za ka je wani lokaci motsa kawa za ka ce barka je ka yi yawo. To amma in ka tashi dai ka nufi zuwa masallacin nan dan juma'a, duk daga wadda za ka yi da ka sabke wata wahala kake ji, za ka samu lada ta shekara guda. Kaga lada ce mai yawa da aiki ɗan kaɗan, kuma hadithi ne ingantacce. Kenan wannan yana daga cikin abin da aka cire daga waccan ƙa'ida wadda malaman hadithi suke tabbatar da ita, cewa in kaga hadithi yana tabbatar da lada mai yawa ga aiki ɗan kaɗan, ƙarya aka ma annabi. To ba kowane hadithi ba ne. To in mutum ya hau mota fa? Nan cewa lam yakhtu khutwatan, bai takawa, to shi ba takawa yayi ba, dannawa yayi. Zai samu ladan ko ba zai samu ba? Ha? Eh, kana ga mutane yanzu za a iya fahimta haka in kan raƙumi yake, in kan doki yake, sai a ɗauki takawar dokin takawar shi ce. Amma in mutum yana da jumud wajen tunanin shi, yana da sandarewa wajen tunanin shi, sai ce ka in ka hau mota wannan ladan ba za ka same ta ba. La, za ka same ta. Allah Maɗaukakin sarki kuma zai baka, saboda dan shi ka hita, Kuma shi ya hore maka abin hawan nan wanda annabi ya ce yana daga cikin arziki na Allah. Allah ya baka abin hawa mai kyau, mai daɗi, markabun hani, abin hawa mai daɗin hawa, arziki ne na Allah. To in ya baka kuma ba zai hana ya saka maka ba. Dan mai tafiya ƙasa ya tafi ƙasa ya samu lada, kai a ce in ka hau motar ka ba za ka samu lada ba. Za ka samu. Eh? To akwai hadithin wanda ke nuna wannan na ranar Juma'a kuma. Allah ya saka maka da alkhairi. Akwai hadithi wanda ke nuna na ranar Juma'a rishin hawan kuma. Annabi ya ce masha walam yarkab. To kaga nan kuma sai a ɗauki kenan tahiyan ƙasa ɗin sharaɗi ne wajen samun irin wannan ladan. Ni na magana ne akan umuman, in ya zama na kai sai ka ɗauki mota ne za ka je wajen sallah ta jama'a irin masallaci haka. Amma ladar da aka azama wannan hadithi ya zo da ita, ita annabi ya yi mata ƙaidi. An gane, ya ce masha walam yarkab. To abinda annabi ya faɗa ɗin nan, nan ne mutum zai same shi. Wannan in ya hau to sai a hankali. Amma umuman abinda ake so ake ka zo kurum. Yanzu zan je sallar jama'a kawai. Kaga annabi bai sharɗanta wannan ba, masha walam yarkab. To wannan lada Allah zai baka wannan lada. Inan na juma'a ya sha bamban da irin tahiya kawai ka je dan sallar jama'a. Wannan annabi ya sharɗanta rishin hawa, wancan kuma bai sharɗanta rishin hawa ba. An gane. Fa idza dakhala al-masjida kana fi salati ma kanat as-salatu tahbisuhu. Inde dan sallar ya tsaya, idan ka yi rak'atai tahiyatul masjidi, kai sallan nan ta gaida masallaci da ake cewa, sai ya zamana ka tsaya kana jiran liman ya zo a tada sallah. To kana cikin hukuncin wanda ke cikin sallah, kuma mala'iku za su rinka yi maka addu'a muddin kana zaune wannan wurin, ko da an ƙara sallah kana zaune. Mala'iku za su rinka cewa Allah ka tausaya mashi, ka ji kanshi. Addu'ar mala'iku yaya take? A wata munasaban Allah ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ma wanda suke suna tsoron shi, suna kiyaye dokokin shi, suna aikata abin da ya ce su yi, suna barin abin da ya ce su bari. To mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kinan addu'an mala'iku karɓaɓɓa ce. In suka ce Allah ya ji kanka, Allah jin kanka zai. In suka ce Allah ya gafarta maka, Allah gafarta maka zai. In suka ce Allah ya karɓi tubanka, Allah zai karɓi tubanka. Malam yu'zi, in bai cutar da wani ba. Kana ganin yadda shari'ar musulunci ke haɗa tsakanin ibada da ɗabi'u masu kyau. Kenan da za ka zo ka taka wani, ka tsallaka wani, ka cutar da wani, idan wannan lada ba za ka same ta ba. Don haka annabi ya ce innama bu'ithtu li utammima salihal akhlaq aw makarim al akhlaq. Da wai zaka zo ka yi sallar wannan fadla da aka faɗa, sannan ka cutar da wani musulmi, ba za ka samu wannan ladan wannan ibada wadda kai ba. Don haka ɗabi'u masu kyau jama'a abu ne wanda suke mutum zai iya shiga gaban mai sallah, ya shiga gaban mai azumi, Da ɗabi'un shi masu kyau, haka annabi ya faɗa. Mutum ɗan adam zai iya kai darajan mai sallah ta farilla da sallah ta nafila da daddare, da mai azumi na farilla da mai azumi wanda yake na nafila, da ɗabi'un shi masu kyau kawai. Don haka wata matan aka ambata ma annabi cewa ga azumi, ga sallah, ga kula, amma ba jin daɗi tsakaninta da makwabtanta. Annabi ya ce la khaira fiha fa hiya fi nar. Ba wani alkhairi tare da ita, yan wuta ce. Ta kaka ba alkhairi tare da ita, ga sallah ga azumi? Saboda ɗabi'unta ba su da kyau. Aka faɗi wata kuma ba ta da yawan sallah kamar waccan, amma tsakaninta da makwabta lafiya lau. Annabi ya ce ‘yan aljanna ce. Don haka ɗabi'u masu kyau, mu'amalantar mutane da ɗabi'u masu kyau ya zama wajibi ga mutane a mai da hankali zuwa gare su. Za ka iya ganin mutum sallah ba ta barin shi, hatta nawafil, azumi bai barin shi, bal wajen koyi da annabi har kamar shi yana son ya yi kama irin yadda ya ji an ce annabi yake. Amma sau da yawa za ka ga wajen irin wannan, in ka zo wajen mu'amala kuma sai ka ga baya da kirki. Shi tsammanin shi sunna shine kurum a aikata ibada, a yi koyi da abin da aka ji annabi yana yi, sai ya ɗauki wannan ya yi koyi da wani sashe, sai ya bar ɗabi'u na ma'aiki wajen kyautata ma mutane, wajen girmama wa mutane, wajen kyautata ma hatta maƙiyi, girmama hatta kafiri. Kafiri ne zai ma alkunya ya ce baban wane. Kafiri ne annabi zai ce da yana da rai ya roƙe ni in yi kaza da sai na yi. To sai ya ɗauki wasu wata sunna ta annabi sai ya aje wata. To wannan kuskure ne. Mutane yanzu sun san sunna, sun san duk abin da ya yi annabi ya yi wajen ɓangaren ibada, azumi Alhamis da me da Litinin ba ji kama komi, kaya kama komi. Amma wani lokaci in ka zo wajen mu'amala sai ka ga da yawa cikin masu bin sunna ta wannan ɓangaren wajen mu'amala sun rago da yawa. To a gama duka shine za a samun cin nasara insha Allah. Kenan duk wannan lada da ake faɗa za ka same ta ne in baka cutar da wani ba ko baka yi wani abu ba. Alhadath shine farar da wani abu ko kuma ya zama na arwala taka ta kare. In karewa arwala ne, akwai karewa ta arwala, akwai karewa ta wanka. Malaman fikhu karewa ta arwala suna ce mashi alhadathul asgar, abinda zai karya maka arwala. Akwai fitsari, kashi, tusa, wannan yana karya maka arwala. Akwai ababen da ke karya maka wanka: jima'i, zuwa jini na al'ada, mafarki irin wanda maza ke yi na saduwa, wannan suna karya maka wanka. To duk abin da ya karya maka arwala, fukaha suna ce mashi alhadath al-asgar. Duk abin da ya sa ka sai kayi wanka ana ce mashi alhadathul akbar. An ji? Abin da ya sa ka sai kayi arwala ana ce mashi alhadathu al-asgar. Abin da ya sa ka sai kayi wanka ana ce mashi alhadathul akbar. A nan ya kamata mu tsaya, sai sati mai zuwa in Allah ya yi. Yanhazuhu, ya ce Yanhazuhu bi fathil ya'i, yayi cewa yanhazuhu bi fathil ya'i wal ha, yanha zuhu, wa bizai ay yukhrijuhu wa yunhiduhu. Ba abin da ke fiddo shi daga gida, ba abin da ke tasowa da shi. Annahaba shine tasowa kai abu, yunkurowa kai abu. Shikenan. Wato da tsiya sai an ji kalima kalima. To sai sati mai zuwa za mu tashi hadithi kenan na 16 a wannan jerin. In akwai tambaya, in Allah ya sa an sani sai a karɓa, in ba a sani ba sai a ba da lokaci.